A bidiyon mu ne zan mana bayani akan application na kamfanin Google wanda zai burge kowa kuma kowa yana buƙatar sa. Da haka dan uwa, ka biyo ni cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin na tabbata da zaka ji daɗin amfani da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ne naku kamar kullum, Hamza Sani. A bidiyon mu ne zan mana bayani ne akan wani application wanda a kullum sai na amfani da shi domin matuƙar muhimmancin sa. Da haka na kawo muku shi domin kuma kuna amfani da shi, domin na tabbata da zai amfani kowa daga cikin mu. Wannan ba wani application ba ne face Google Keep. Wannan application ne da zai taimaka maka gurin tsara rayuwarka yadda ya kamata. Misali, idan kana da ayyuka yau, zaka rubuta su cikin sauƙi. Misali, idan ka je aji, malamin ku ya ce kayi kaza kai kaza, zaka rubuta su koda baka rubuta a littafin ka ba. Sannan wannan application din zai taimaka maka, misali idan zaka tafi kasuwa kana so ka sai kaya da yawa, zaka iya zaba, zaka sai kaza, zan sai takalmi, zan sai kaza. Bayan ka zabi duk abin da kake so ka siya, wannan application din zai baka dama da ka sai takalmi zaka yi ticking, zai ce ma wannan ka siya, da ka sai wannan zaka ga wannan ma ka siya. Bayan wannan, idan kana so ka je ziyara ko kuma kana so ka je asibiti ko wani abu makamancin wannan, ka san zaka iya mantawa, to wannan application din zai baka damar sa location. Misali, idan na je guri kaza, wannan application din ya tuna min ya ce wane za ka yi abu kaza a wannan gurin, ta yadda idan asibiti kake so ka je za ka je, idan kasuwa kake so ka je a wannan gurin za ka je cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Da haka wannan ba tare da na yi dogon bayani ba, application ne da kowa yake buƙatar sa. Da haka amma kafin na shiga cikin bidiyon na nuna mana yadda za ka ɗauko wannan application din da za ka yi amfani da shi, dan uwa kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan ka share domin yan uwanka da yawa su ga wannan application din, domin na tabbatar da za su ji daɗin amfani da shi, domin nema a kowane lokaci ina amfani da shi. Yanda za ka ɗauko wannan application ɗin idan kana kallon bidiyon ma YouTube hanya ce mai matuƙar sauƙi. Kai tsaye za ka danna kan sunan wannan bidiyon, bayan ka danna za a ce ma wannan shine link ɗin application ɗin, kai tsaye sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zai kawo maka wani shafi wanda aka bayani akan wannan application ɗin da yaren Hausa. Kai tsaye za ka jawo shi ƙasa, za ka iya karantawa, za kuma ka iya jawowa ƙasa nan kamar yadda kuke kallo inda aka rubuta da nan, kana dannawa zai da fara yi maka installing ɗin wannan application. Bayan ka ɗauko, ɗan uwa kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan ka yi subscribing ta yadda kamar ɗora sabon bidiyo. Bayan ka ɗauko wannan application ɗin zai zo maka kamar haka akan waya, kamar yadda kuke kallo zai zo maka haka. Ka gani wannan duk application ɗin ne, na fi shekara kaza ina amfani da shi. Duk wani abu mai matuƙar muhimmanci ina ajiye shi cikin wannan application ɗin. Da haka kai ma zai zo maka akan wayarka, tsana canza email kamar yadda kuke kallo zai zo maka akan wayarka ba tare da komai ba. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, idan kana so ka rubuta wani abu, kai tsaye zaka zo ka rubuta, misali zan yi kaza, zan yi kaza. Amma kafin wannan, yanzu misali a ce kana so zaka je kasuwa, zaka sai abubuwa ko kuma zaka sai abubuwa da yawa, baka so ka manta. Kai tsaye sai ka zo ka danna wannan, misali na ce zan sai takalmi, misali takalmi haka. Bayan wannan sai na ƙara haka, zan yi kaza, bayan wannan zan yi kaza, bayan wannan zan yi kaza. To yanzu misali da ka zarar ka yi sai misali ka je kasuwa ka sai takalmin, kai zai zaka zo ka danna nan. Yanzu misali kun ga yanzu wannan an riga da ka gama amfani da shi, wannan ma haka za ka yi amfani da shi kalas. Shikenan yanzu misali idan waɗannan baka siye su ba, kana fitowa har wannan application din zai tana dama wannan abin ta yadda ka yi waɗannan, waɗannan kuma baka yi ba, kuma zai ajiye maka su cikin wayarka ba yadda za ka yi ka rasa. Sannan bayan haka za ka iya yin misali recording din wani abu, kana so ka sa wani abu, misali yanzu haka idan rubutu zai ma wahala, kawai sai ka zo recording haka, za ka zo misali ka danna ka rubuta, ka faɗi duk abin da kake so, zai kaza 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 kaza. Kai tsaye yanzu wannan application din kun ga yanzu ya ajiye maka abin cikin sauƙi da kwanciyar hankali.
Za ka zo misali ka danna ka rubuta, ka faɗi duk abin da kake so, zai kaza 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 kaza.
Ta yadda misali duk wani abu naka mai matuƙar muhimmanci wannan application din zai ajiye ma. Yanzu misali kamar yadda na faɗa a farko, misali idan ka je wata unguwa kaza kana so ka je gidan abokinka, kaga zaka iya mantawa, ko kuma gashi ka je unguwar zaka iya mantawa. To wannan application din zai taimaka maka gurin ka sauƙaƙa haka. Misali idan kana so ka je gidan abokinka, idan ka je unguwa kaza, wannan application din zai tunatar da kai. Misali yanzu haka na ce ina so na je gidan su Muhammad, ta na rubuta gidan su Muhammad. Yanzu gashi na rubuta gidan su Muhammad, kawai sai na zo na danna nan kamar yadda kuke kallon ƙararrawa. Bayan na danna ƙararrawa, kawai sai na zo na zaɓi nan kamar yadda kuke kallo, choose a place. Ma'ana idan na zo wuri kaza wannan application din ya sanar da ni. Kai tsaye sai na zo na danna haka. Bayan na danna haka sai na zo misali na zaɓi lokaci, zan iya zaɓen lokaci, zan iya zuwa na zaɓi location kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, misali yanzu tsana zaɓi location haka, duk inda kake so kai tsaye zaka zaɓa. Misali yanzu na ce na zaɓi wannan, kai tsaye kawai sai na zo na ce save. To yanzu wannan in dai na zo Gurin wannan application din zai faɗa min, zai ce wane ka zo guri kaza, ka ce zaka je gidan su wane. Kaga cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kuma misali zaka iya saving abubuwa da yawa. Misali yanzu idan kana so kai saving din misali photo ko kaza ko wani abu makamancin wannan wanda da shi zaka tuna. Misali idan ka yi rubutu ne ko kuma ka yi note ne, kana so ka yi wasu abubuwa a cikinsa, kai tsaye zaka zo ka danna nan kamar kai da kuke kallo, add image. Misali yanzu na zaɓi wannan hoton, sai na zo na ce zan yi bidiyo akan kaza, zan yi bidiyo. Gashi na yanzu na rubuta zan yi bidiyo gobe, kai tsaye ko sai ne haka. To yanzu kun ga haka, ga thumbnail ɗin ko kuma ga link ɗin abin da ka ɗauko, gashi kuma abin da zan yi akan shi kaza. Da haka wannan application ne ƙarami, cikin 'yan sauƙi ko kuma na ce cikin 'yan mintuna za ka ɗauko shi, amma zai maka abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Kuma wannan application ɗin ba iya location kaɗai zai ma ba. Misali yanzu kamar yadda kuke kallo, kamar wannan da na zan yi bidiyo kaza, zan iya sa fa lokacin da zai tunatar da ni ganna ma manta. Kai tsaye zan zo na dana nan. Bayan na dana nan, sai na zo misali na zaɓi lokacin da zai tunatar da ni. Misali ranar kaza ne, kaza kaza. Misali yanzu na zaɓi lokaci, na ce yau muna nawa ga wata? Yau 22. Na ce ranar 23 zan yi bidiyo. Misali na ce tomorrow haka, kamar yadda kuke kallo, na ce ƙarfe 12 evening haka, ƙarfe 6 ko zan ce mai haka. Wannan zan iya cewa ya repeating a not repeat. Kai tsaye sai na save. To yanzu gobe tana yi, ƙarfe 6 tana yi, zai tunatar da ni wannan application din, ya ce wane ka ce za ka yi bidiyo, domin ka zo ka yi bidiyon nan, kada ka manta. To wannan application din na tabbata da zai taimaki mutane da yawa, kowa yana buƙatar sa domin ka tsara rayuwarka, musamman ɗan kasuwa da ɗalibi. Wannan application din ya dace ka ɗauko shi domin ka tsara rayuwarka, kar ka je kana rayuwa haka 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 ba tare da tsari ba. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku share, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa a kowane lokaci mu ɗora muku bidiyoyi masu amfani. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.